A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil alamina sayyidil khalqi sayyidil kulli ajma'in. Wa alihi wa sahbihi wa tabi'i wa tabi'ihim bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, wannan wata wata ne mai matuƙar muhimmanci ga duk mutumin da ya imani da aiken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ba don komai ba saboda wato wannan wata wata ne da Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu kuma muna ganin babu wata kyauta da Allah zai mana wadda ta kai ya ba mu manzon Allah. Ba don manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, da ba mu kasance masu bautar Allah ba, da ba mu kasance masu raja'i da rahamar Allah ba, da ba mu kasance masu raja'i da tuban Allah ba, da ba mu kasance masu shaida ga al'ummatan da suka wuce. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kira mu da a ummatan wasu ɗan kunu shuhada alan nas. Ranar alkiyama idan an zo da al'umma an ce an aiko musu da manzo ba ku bi shi ba, za su yi musu. To a lokacin da suka yi musu sai Allah ya ce ina al'ummar manzon Allah, sai mu ce ga mu. Sai mu ba da shaida mu ce eh, Allah ka aiko musu manzo kuma ba su bi shi ba. Sai a ce ya aka yi muka sani? Sai mu ce alƙur'ani ne ya sanar da mu, wanda ya zo daga harshen sayyidul bariya manzon Allah ɗan Aminatu da Abdullahi Adam Fatiha. Shi yasa sai muka zama kuntum khairu ummatan ukhrijat lin-nas. Allah bai yi wa al'ummar da tafi kowace al'umma ba sai dan manzon Allah. Shi yasa wato ita wannan al'umma da kuke gani sai Allah ya tattare mata duk baye-baye ya bata. Yau ku duba ku gani al'ummatai da yawa sun yi kusakurai wanda Allah ya kifar da duniyar saboda wannan kuskuren da suke. Amma mu a wannan al'ummar sai Allah ya ce zai jinkirta mana hisabin mu har zuwa ƙarshe, har zuwa ranar alkiyama. Kuma wannan fa yana nufin cewa an baka dama ne da duk wani zunubi da kake yi idan ka tuba kafin wannan lokacin da alkiyama ka za ta tsaya, ma'ana mutuwa ka kenan, Allah zai yafe maka. Kuma a hakan fa idan ka mutum ma da zunubin, in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ranar da za a ce da shi washfatu shaffa, ma'ana ka ceto ka yi ceto, in yayi ceto da kai to a wannan lokacin ka tafi ka shige. Don haka tukwicin shi ne mu yi kwaikwayon manzon Allah. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Mu kwaikwayi manzon Allah, mu so manzon Allah, mu yabi manzon Allah. Yawwa,